Kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allahi wahada. Wanda ya rubuta shi shehunmu ne, Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya fara da wanda ya rubuta, sai ya fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Sai ce hazihi risalatun, wannan risala ce allafaha shehu, wanda shehi ya wallafa ta, al-ustaz, malami, al-muhaddithu. In an ce al-muhaddithu shine masanin hadisi, al-mujaddidu wanda yi wa addini hidima, mujaddadi kenan. Asufiyu shine sufi wanda ya karkada komai daga duniya, Allah shine wato muntahassa. Alwara'u mai tsantseni, attaqiyu mai taƙawa. Menene taƙawa? Shine duk abin da Allah baya so ka bari, duk abin da Allah yake so ka yi, wannan shine taƙawa. Abu Ishaqa, sunansa Abu Ishaqa Alhaji bin Alhaji Ibrahim Inyas ibn Alhaji Abdullahi Inyas Almaliki. Shi wannan bawan Allah ba maliki ne. Al-Ash'ariyu kuma Al-Ash'ari yake bi. Attijaniyu kuma batijani. Alkaulahi kaulahi, adama Allahu izzahu, Allah ya dawwamar da buwayarsa, wa baqa'ahu da wanzuwarsa. Raddan, wannan littafi yayi shi raddi ne alaman ankara afdaliyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan waɗanda suka masaici fifikon annabi ala sa'iril khalqi, akan shauran halitta, minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa zuwa manzanni. Akwai waɗanda suke ganin cewa ba haka ba ne. To shine shehi dalilin da yasa ya rubuta wannan littafi kenan. To shin ya fin ko bai fin ba, shine zai ta bayani. Shehi ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji, allazi faddala ba'd an-nabiyyin, shine wanda ya fifita shashin annabawa ala ba'din akan shashi. Gashi nan Qur'ani na cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Dole a cikin annabawa wani annabin ya fi wani, kamar a malamai wani malamin ya fi wani malamin, haka ne ko? Wani malamin ana ce mara mala, idan ya ga wani malamin shi ma dukawa zai. To saboda haka annabawan ma idan wani ya ga wani dukawa yake. Daga cikin annabawa Allah ya ba mu annabawa 124,000 annabi kawai. A cikinsu Allah ya ware wasu 313. Daga 313 aka ware guda biyar sun fi kowa, shi ake ce musu ulul azumi, masu ƙololuwar daraja wanda babu irinsu a annabawa. Shine akwai annabi Nuhu, akwai annabi Isa, akwai annabi Ibrahim, akwai wa na akwai annabi Musa, sannan akwai manzan Allah. Su ne guda biyar, duk annabawa ba sama da su. To daga cikinsu su ma suna da shugaba. Wane ne shugabansu? Shine manzan Allah. An fahimta ko? Saboda haka a annabawan wasu sun fi wasu. Sannan a cikin annabawan akwai waɗanda wasu sun san wasu, wasu ba su san wasu ba.
An ga an fahimta ko? Saboda haka, haka Allah ya tsarinsa, kuma haka za ka yadda. Wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din, Allah ya ɗaukaka shashin su burbushin shashi, wato wasu sun fi wasu darajatin da darajoji. Waja'ala sayyidina Muhammadan, ya sanya shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, afdalahum, shine mafificin su, kullan wa kulliya, baki ɗayansu, dukkansu. Wa maqamahu, muqamin manzon Allah, fawqal muqamati, sama da muqamansu. An gane ko? Fa huwa bi nassin, hakan da aka faɗa da nassi, wal ijma', da haɗuwar malamai akan haka. Ba wani malami da ya fitar kafa ya ce wannan maganar ba haka take ba. Afdalu wa akmalu, shine ya fi su kuma shine ya fi su cika ga halitta baki ɗaya. Wa sayyidu walad adama, shine kuma shugaban 'yan adam. In dai sunanka ɗan adam, da wanda ma ba ɗan adam ɗin ba, to manzon Allah sai salama gaba yake da kai. Wa rahmatul khalqi, kuma annabi shine jin daɗin halitta, wato rahamar halitta. Duk abin da ya dame ka, idan ka je gabansa, to wannan abin an gama da shi. Wannan aiki da annabi yake yi, yana cikinmu baya cikinmu, wannan aikin baya tsayuwa. An fahimta ko? Ci gaba wannan aikin yake yi. Ko yanzu ka je kasa, ka je wato inda maza Allah yake, ka je kai kamun kafa da shi, to wannan abin da ake samu in yana nan cikinmu, ka je kai kuka ba za ka tashi ba sai an share ma hawaye. Har yau wannan abin yana nan. Waɗanda suka isa ma ba sai sun je ba, salati kawai za su yi masa, su yi kamun kafa, shikenan buƙata za ta biya. Hatta arbabun nubuwa war risala, har a shugabannin nubuwa da manzanci. Wa ala alihi, haka nan Allah ka yi salati ga alayen manzan Allah, wa sahbihi, da sahabbansa, wa ummatihi, da al'ummarsa. Khairu ummatin, mafi alkhairin al'ummatai, ukhrijat linnas, da ta fita daga mutane, bi nasi zikiri, da nasi na alqur'ani wal ayat. Alhamdulillah, Allah za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Shi ma za mu dinga yin sa duk Laraba.